Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji. Saki murmushin da yake ya zauna ɗora hula a kansa. Na so na yi mamaki, amma sai na tuna don dangantakar da ke tsakanina, wanda ko ba komai dole akwai jini. Sai kusan azahar muka koma gida, nan ma sai da na ce don na ga ba su da niyyar komawa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji mu. La'asar. Sakaliya na sha wanka, sanye nake cikin yellow lace, 'yar ƙaramar riga da siket, ƙananan kwalba ne a kaina. Nayi fakin, sai ka rantse da kantin kan gashin kanti aka yi, don kwalbar har can gadon bayana ya zauna. Nake gyara na baje kan grass carpet ina assignment ɗin maths. Kaina yayi zafi sosai, haka ma ya don na keɓe kenan ko zan ji sauƙin solution, amma sai tsaki nake ji ni ƙurawa littafin ido. Gyaran murya na ji kaina, na ɗaga, Bashir ne riƙe da plate a hannunsa ya zauna. "My sister, ya kike? Turowan ban ganki ba saboda asubancin fita na yi wajen ƙarfe 7:30, sai yanzu na dawo, shine Ladi tace kina nan, ashe ma karatu kike yi." "Assignment nake yi, ba karatu ba." Ya tambaye ni, "Wane subject ne?" "Maths ne." Yayi murmushi, "My best subject kenan, bari na gani ko ƙanwar tawa good ce." Ya karɓa yana dubawa. Kallonsa kawai nake don ina masa kallon wanda bai san komai ba, duk da kasancewa yana daga digiri wanda ma a ƙasar waje yayi. To yaushe ma Bashir ya nutsu balle yayi karatu? Ya kalle ni ya ce, "Kin yi ƙoƙari don kin ci lamba 1, amma lamba 2 da lamba 4 ba daidai ba ne. Duk da haka you try. Bari na miki solution sai ki matsa ki ga inda zaki gyara kuskuren ki." Bashir ya shiga yi min solution yana gyara min kurakurai na da na yi, amma fa sai na mai nutsuwa na fahimci don biri biri yake min kamar mai yi wa kansa, sai ka mayar da ni a hankali sosai. Abin mamaki, Bashir ne wani mai ɗimbin ilimi, don yadda yake yin solution zaka gane lecturer yake a jami'a. Yace, "Hon, kin gane?" Na gyaɗa kai ina murmushi. "Na gode fa," na furta a hankali. "Ba komai, my daughter, my daughter. Kuma don Allah duk radda kika yi da assignment ki gaya min, kin ji?" Murmushi na tare da mayar da hankali akan littafin ina kallon gyare-gyaren da ya min assignment ɗin. Ya murgina ya kwanta akan three carpet ɗin. Na juma ina kallon sa, ya ɗan ɗago min gira na ɗan na rasa me yasa tun radda Bashir yayi aski ya cire su ɗan kunnen da sarƙar su abin hannu, sai ina riƙa kallon sa kamar baffa na. Haka nan lokacin da muke tare da shi sai na ji duk tamkar baffa na nake. Abin da ya ƙara min daɗi, ashe ƴan kunnen da yake sakawa waɗannan maza za su iya amfani shi ne, ma'ana dai kunnensa ba a huje yake ba ne. Wallahi Bashir, wallahi Zainab, yau na yi bala'in gajiya. Ban kula shi ba. Ya sake cewa, "Zainab, ni ce na ce miki na gaji, ba za ki ce min sannu ba?" Hankali na ce, "Sannu." Ya kuma cewa, "To baki tambaye ni aikin me na yi ba." Bashir ho sarkin fitina. Na ce, "Gona ka je ne?" Yayi saurin girgiza kai yana gwalo ido. Me ya kai ni gona? Me zan yi a wajen mace? Me ake yi ya gona? Ya ce, "Noma ko? Kin sani ban taɓa zuwa gona ba, ban ma taɓa ganin ta ba. Gona sai ai sai ƙauye, kin gani kuma bana abin da ya haɗa ni da ƙauye gaba ɗaya, balle a je ga batun noma. Ni daga nan Abuja, Lagos sai Bot, wuraren da nake zuwa kenan, don ko in su Kano, Kaduna da sauran state state to ga biyu, kin gani ba duk cikin jirgi nake, to kin ga ba yadda za a yi na hango gona ga sama." Na ce, Umma yayi kyau ai. Ya jawo plate ɗin da ya zo da shi ya buɗe, ya sake rufewa yana kallo na ya ce, "Yau na je ofis kuma abin haushi ko kowa ofis ɗin mamaki yake yi, ko dan ban taɓa zuwa a matsayin ma'aikaci ba sai yau, sai kallo na suke yi, wasu kuma har da ce min congratulations, sai ka ce wanda ya samu aikin da ƙyar, bayan kamfanin Daddy ne kuma ya bar min tun shekara 2 da suka wuce. Ni dai bana zuwa ne kawai sai na bar.
Lura da kamfanin wani friend ɗina, kuma komai na tafiya daidai. Nazif na ƙoƙari sosai, ba wata matsala. Three good is a bakin shine ma ya matsa min lallai sai na dinga zuwa, shine fa jiya muka haɗu da shi a bar yayi saurin cewa, ai wannan ɗin John, kin san jiya 3 work sai na je shan iska, to can muka haɗu yake gaya min zai tafi ƙasar waje, shine ya ce gara na dinga zuwa, dama nima ina da niyyar soma zuwa tun yanzu, kin gane ai. Surutunsa suka cika min kunne na haɗa bag ɗina. Yace kika tattarawa bayan muna hira, ko in ce ina hira da ke? Magariba tayi na bawa Bashir amsa, ya ɗan yi dariya, ke dai kina son guduwa kawai, amma ai na duhun bai yi ba na balle ma nace sai gari yayi duhu ake sallah. Yace to ai unguwar nan ba masallaci kusa, shi na katse shi, kuma ba agogo ko? Akwai mana, sai dai na ban ɗauki agogo a hannuna, kai irin wanda ake mannawa a ɗaki ma bani da shi. Nace Bashir kenan, ya kamata ka riƙe agogo ko na handset ɗinka ka amfani da shi. A rayuwa komai sai lokaci, musamman sallah ana a gaba, ba kamata a lokutan ta ya wuce mutum ba. Komai kake yi sallah na gaba. Ya gyaɗa kai, haka ne, nagode tunatarwar ki. Tare suka shiga cikin gida yana aikin surutun sa. Na buɗe ƙofar falo zan shiga, na ga shi ma alamar shiga, sai nace lokacin sallah fa yayi, ko na manta? Ya girgiza kai, haka ne fa, ban manta ba, bari naje na yi kan lokaci ya ƙure. Na shiga ya ƙwala min kira. Na fito ya ce na manta daman, ko da yake bari kawai zan albishir, sai na dawo zan gaya miki. Sai ƙarfe 9 na dare Bashir ya shigo falo da gudu, muna tare da Mujahid, ba tare da yayi magana ba ya wuce cikin. Jim kaɗan ya sake dawowa yana zazzare min ido. Abinda yake ban mamaki kenan, wai duk ɗan jituwar da muka yi da Bashir, amma har yanzu bai bar wulaƙanta Mujahid ba, saboda ko gaishe shi yayi baya amsawa. Yanzu ma jiran kalmar wulaƙancin da zai yi masa nake yi. Naga dai bai yi magana ba, ya tsaye ƙim a falo ya kalle ni ya ce malam, dare fa yayi, za mu rufe ƙofar gida. Tsam Mujahid ya miƙe tare da cewa sai da safe kenan Sagira. Kunya ta hana ni amsawa har ya tafi falon. Bashir na ɗaya, nima tashi na yi na shiga ciki, bai ce min ƙala ba. Ya jima yana zaune falon, ƙarshe ya miƙe ban three set tunani ɗaya Zainab Sagira, ya rasa ya zai ɓullo mata da wannan tsadadden kalmar tasa ta so. Duk da dai yanzu ta ɗan saki da shi, lallai shawarar Umma ta amfane shi, yanzu ya gane three space sauran kuma wannan ne ya san zai samu ƴar matsala, amma fa shi namiji ne, bai kamata yayi wata fargaba don wannan aikin rago ne, gashi ba abin da ya rasa in dai har na rayuwa ne, matuƙar dai kuɗi ne zai suyi amfani, to kuma zai zama masu normal. Sai dai bai yi tsammanin abin duniya zai taɓa iya ruɗar Sagira ba, amma by good grace zai cimma har last na mallakar Sagira. Mami kam da damuwar sai dai in Sagira zata so shi shikenan. Da ya tashi ya fice zuwa seat ɗinsa don gabatar da sallah, kar Sagira ta fito ta same shi. Tun daga bakin gate nake jiyo hayaniya kamar faɗa-faɗa, zuciya ta tsinke don na ji muryar mata ne. Da sauri na shiga cikin gidan, tsammani na su Umma ne, har na fara mamaki me ya haɗa su, don tunda nake ban taɓa ganin su ya faɗa ba, amma sai na ga ashe waɗansu ƴan mata ne kyawawa suna cacar baki, na san ba za su wuce bakin Bashir ba ne, amma dai ban gan shi a wajen ba sai daga baya na hange shi akan motar nesa da su kaɗan yana ta busa sigarin sa yana kallon su. Wucewa na yi ba tare da sake ɗaga kai na kalle su ba. Har na hau step ɗin shiga gida sai ga Bashir ya iso yana murmushi ya ce ƙanwata, fushi kike da ni? Nace akan me? Jiya na ɓata miki rai mana akan wannan saurayin naki da kike ji da shi. Sai dai kash, ya tsaya yana yi min wani irin kallon da na kasa gane shi, sannan ya ce wallahi wallahi Zainab, ko na sau ɗaya baki da ce ba kawai na ɗaga masa hannu ya ishe ni haka, na kuma gode, amma ya fita ko ya ce good bye. Waye babansa, waye ni a Najeriya? Na bashi amsa shi ba komai ba ne ba. Na juya zan ga gida ya ce sai haƙuri don gayen naki bai haɗu ba, ke ɗin ce na ji da ban kula shi ba. Na ci gaba da ɗorewa seat, muryarsa na ji yana cewa yau mami ki zata ban Bari ya ƙarasa ba. Nace don Allah yau zata dawo? Yace amma sai ƙarfe 8 na dare. Cikin sauri na ƙarasa Hausawa ragwas ɗin ina murna tare da su Umma har sun gama kimtsa gidan ya ɗau ƙamshi, sai fannin girke-girken tarayya suka yi, ko uniform ban cire ba na shiga taimaka musu. Bashir kuma na gefe sai aikin surutu da com. Ɗauki wayata na sake kiran handset na kunna karatun Ƙur'ani don jin sautin shirman Bashir. Kafin a yi sallar isha'i mun kammala shirya komai, har wani wanka mun yi, mun sha kwalliya don jiran Mami. Kowa sai murna yake, babu kamar ni nake ƙara tabbatar da shaƙuwar da ke, don ji nake tamkar shekarun da dama na yi ban ganta ba. Sai da na yi sallar isha'i na sake kwalliya mai ɗauke hankali kai masa sauƙi, na saka English wear, riga da skirt masu ado da ƙyalƙyali a jiki, na yafa gyale, sai na fito falo na tarar da su Sa'ade da Bashir yana tsaye ya sha ado da wata farar wata mai dogon hannu, sai baƙin wando da falmaran baƙi, yayi kyau cikin su sun yi ni riƙe da key na mota zai zauna, yace ke fa nake jira mu tafi Port. Na ɗan ji wani dam a zuciyata, ni Zainab da fita da Bashir cikin wannan dare. Na kalli idonsa ko akwai maye, amma na ga da sauƙi, alama dai babu. Nace har da su Larai za su je ko? Ya girgiza kai, a'a, motar ba za su isa ba don ba Musa yawa. Motar ba za ta isa ba don ba Musa yawa kayan su ba. Cikin fargaba na bi Bashir don ban yarda da shi ba, sai addu'a fata baki na. Yayi parking a harabar waje yace motoci matsoraciya, ki fito muje mu tambayi ko jirgin su yayi latti, na ga jirage a ƙasa. Nace kaji, zauna a mota. Ya tafi, ni kuma na fita na jingina a jikin mota ina hangen jirgin da ke ƙasa. Mutane na wucewa, wasu na zazzaune akan motoci su, da alama sun zo ɗaukar ƴan uwansu ne, shiyasa ma ban yi tsoro ba. Kuma akwai wadataccen wuta da suka haske wajen shi tamkar rana. Na kwanta a jikin motar ina lumshe ido saboda daɗin iskar da ke ratsa ni, har na ji tamkar ina wurin Yankari. Gaskiya duk daɗin iskar fanka ko sanyin AC, iskar Allah ta fi su daɗi, ni'ima ga ratsa jiki sosai. Yana daga cikin abinda yasa nake ƙaunar ƙauyen mu, don da iskar Ubangiji mai haɗawa muke rayu. Bamu san wata fanka ko AC ba, amma haka ya fi min daɗi. Wani abu mai sanyi na ji a fuskata. Wani abu na ji mai sanyi a fuska har ya tsorata ni. Na buɗe ido da sauri, Bashir ne riƙe da robar askirim, ya lumshe ido yana cewa tunanin me kike yi haka? Kafin na yi masa magana ya miƙo min robar askirim ɗin da ɗan ƙaramin spoon. Na girgiza kai na ƙoshi ya ɓata rai. Askirim ɗin ba abin ƙoshi ba ne, don haka ki karɓa. Na gode, ba zan sha ba. Ya ƙara baya ya haɗe rai. Ba kya kyautata mini, komai na baki ba kya karɓa, duk da na yi abubuwan da nake so, na cire duk abubuwan da ba kya so a jikina, amma still kina ƙyamata ta, why? Ya zura mata ido, na kawar da kai ya ce Zainab, da gaske ƙyamata ɗin kike yi ko? Ya ɗora robar askirim ɗin akan mota har ma da wanda ya fara sha, wai shi yayi fushi. Ya zagaya kan boot ya zauna. Duk mun ɓata shiru, babu wanda ya kana can jirgin su Mami ya sauka. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce mu je ciki. Yayi gaba ina bin sa a baya. Cikin raina nace ba ka san ma murna na yi da fushin naka ba, don ba aƙalla zan huta. Daga ganin kallon da Mami ta yi min na san zunzurutun mamaki ne, kasancewar ta ganni tare da Bashir. Dariya kurum nake, na kasa magana don murnar ganinta, sai ka ce mun shekara ba mu ga juna ba. Na ƙara riƙe ni sosai a kafaɗarta, ta shafa kaina ta ce my baby na kenan, ina fatan dai ba wata matsala ko? Cikin murmushi na ce lafiya ƙalau Mami, kun dawo lafiya? Ta amsa lafiya lau baby, sai tunanin ki kawai nake yi a koyaushe. Na sake dariyar jin daɗi, sai yanzu ma na lura ashe har da Fadila aka taho, tana manne da Bashir sai dariya take yi, amma haɗa ido sai na ga ta ɗan canza fuska, tana min wani kallon sama da ƙasa, ta ƙara mannewa a jikinsa sosai. Muka nufi mota ni da Mami mun yi gaba, Bashir kuma Daddy da Fadila suka saka shi a.
Tsakiya. Mami ta kalle ni tace, "Baby, ba wata matsala ko?" Cikin murmushi na ce, "Komai normal wallahi, ba komai." Za ta yi magana Daddy ya kira ta wai ta je su gaisa da wani abokinsa. Bayan sun gama gaisawa ne na ji abokin na cewa, "Lallai Alhaji Mansur, Bashir ɗanka ya girma." Da ƙyar na gane shi. Daddy ya yi murmushi ya ce, "Bashir kam ya girma, don ga matarsa nan." Gefen abokin da na ji Daddy ya kira shine Alhaji Tashir. Ya riƙe baki yana cewa, "Au, har ya yi aure ashe?" Mami ta yi saurin cewa, Ba a dai ɗaura ba tukunna, sauran sati 2 da kwana 3, sai ka sanar da Hajiya kafin na aika mata da kati. Na juya ina kallon sashen su Fadila, sai murmushi take yayin da Bashir kuma ya sunkuyar da kai yana noƙe-noƙe, amma ban ga yanayin fuskarsa ba. Abun ya ban mamaki, wai yanzu Bashir ne da jin kunya. Alhaji Tahir ya nemi su Daddy da su tafi tare a motar da 'yar sa ya zo ɗauke su, wai ta yi missing ɗin ba ta samu zuwa ba. Mami ta kalli ta ce, "Baby, sai ki bi su Bashir ku tafi tare." Na ce, "To." Daga nan na wuce na shiga mota tun kafin su ƙaraso. Tunda muka shiga Fadila ke aikin surutu tana gaya wa Bashir irin missing ɗin da ta yi kamar ba za ta rayu ba, sai rawar kai take yi har da muka isa gida. Su Umma suka runtumo a guje, tsammanin su Mami ce. Suna ganin Fadila kowa ya tsaya can, sai ga Mami sun iso. A guje suka rungume ta cikin murna, duk aka ɗunguma falo suka riƙe juna riƙe riƙe da suka yi rafa. Bayan ta gama cin abinci kuma aka shiga shira ana dariya. Na lura Mami ta daɗa wani abu na musamman, kuma jikinta ya yi lullub, alama dai an huta yadda ya kamata, kuma hankalina ya kwanta don ko ba komai ta huta da fitinar Bashir na tsawon lokaci. Duk muna zaune a gaban Mami ana shan hira, gaba ɗaya mun zuba mata ido muna jin labarin ƙasar Turai. Fadila kuma na gefe suna keɓe da angonta. Mami ta ce, "Lafiya ka kai kuwa Bashir, ko sannu baka ce min ba?" Ta yi yayi ya fita cikin fushi bai ce mata. Nan da nan Fadila ta bi shi. Har ƙarfe 10n dare muna hira, na ce na fara tashi don a bar Mami ta huta. Ina tashi kuwa su Lare suka bi bayana. Da safe na fita zan tafi makaranta, na ga Fadila ta daga ɗakin Bashir, wai gajeriyar rigar bacci a jikinta, da alama can ta kwana. Abin ya ban haushi, yanzu illar tausayin da suke bani. Allah dai ya rufa mana asiri da irin wannan rashin kunya, da duk da cewa zato zunubi ne, amma al'amarin Bashir da Fadila sai gyaran Allah. A koda yake wannan abun da saɓo ne na waje ina akwai sabo ma ya ci ace na saba da irin wannan rashin kunya, amma da fitsa fi sabilillahi ace da matar da zaka aura ne kuke yin wannan watsewa, kuna shaye-shaye, zuwa fati, har kwana tare, to wane irin rayuwar aure zaku yi a can? Nace a raina. To meye yasa haɗa ni da waɗannan tunanin abin bai shafe ni ba? Amsar ita ce babu. Na dawo daga makaranta na tarar da su Mami a falo ina faman raba tsakar tsaraba. Tana gani na ta sake murmushi, na tsugunna na gaishe ta, "Sannu baby, ya makaranta?" Na amsa, "Alhamdulillah." Ta gyaɗa kai, "Haka ake son, shiga ki kintsa, ga lunch ɗinki akan dinner table, in kin ci sai ki zo ki ɗibi tsarabar ki ko? Good girl." Mami kenan, kullum ɗauka take yi matsayin small girl irin baby ɗin nan. Bayan na yi wanka na ci abinci, na dawo falo na zuba a ƙaton akwatin da Mami ta tura min gaba, wai shine tsaraba shikenan, da kaya iri-iri a kansu kan kan a'a ba a magana, hijabi, takalmi masu ɗan karen kyau da jakarsu, yunkuyawa da sarƙoƙi zuwa belen agogo fashion masu kyau, sai gwal mai kyan irin wanda ake yi yanzu masu tada haske. Akwai wasu bracelet na irin na godiyar da zan yi wa Mami. Na matso kusa da ita ina kwantar da kai a kan cinyarta ina cewa, "Mami, nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da buɗi." Ta riƙe shafa kaina ta cewa, "Amin baby na." Kowa da kaga baki har kunne, duk gidan cike yake da murna, sai godiya ake wai Mami, hatta sojoji ba a bar su a baya ba. A gaskiya Mami ba ta mace mai son sake mutunci cikin farin ciki, haka ya ƙara tuna min da halayen Yaya Ahmad. To masu sauraro, a nan muka dakata yanzu, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji.